Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuskuren wasu, kashi na 11.
Tsananin azaba da rabon haihuwar Humaira da Hafsa da kuma yanke ƙauna tare da tabbatar da kariya ga 'ya'yanta shine dalilin da ya tilasta mata auren Nuhu. Auren da bata san ranar da aka ɗaura shi ba, saboda tana kwance cikin tsananin ciwon da ta shafe sati 3 tana yin sa. Sauban ne ke jinyarta hatta da kaiwa ban ɗaki. Sai waye gari ta ganta a matsayin mata, matsayin da ta kasa masa maraba na bambantuwan tsakaninta da baiwa. Ta rayu tsakanin rayuwa da mutuwa, domin numfashinta kaɗai ke iya bambanta ruhinta da na matacce, amma zuciyarta ta gama tabbatar da zama ita ɗin matacciya ce, domin gaggar jikinta ta mutu muris da makauniyar biyayya ga burukan Nuhu. Abu mafi baƙin ciki shine tabbatar da ita a gidan mahaifinta, kuma ɗakin da aka bata tabbacin nan mahaifiyarta ta rayu, shine Mama Sumaye ta zaɓa mata bigiran da za ta zauna. Sai a lokacin ta sake tabbatar da rashin gata, sai a lokacin ta yi kuka rashin dangin mahaifi ga yaranta, ta kuma tabbata haka za su rayu har zuwa abin da Ubangiji ya hukunta. A wannan tsakanin aka raba musu gado, yayin da nata kasan ya faɗa hannunsa da sunan shi ɗin jagoranta ne. Tana ji tana gani duk wani abu da aka bata, wanda ta ɗora burin ya zama silar komawa yaranta makaranta, ya ɓalɓalce a hannunsa wurin yin caca. Shekarunta 2 cikin bautuwa ita da yaranta da suka koma 'yan kwadago gurin bauta duk wasu gonaki da suke mallakinta, amma kuma suka koma na Nuhu. Su za su yi noman, amma kuma shi zai siyar ya caca da kuɗin. A haka rantsatsen rabo ya kaddara mata samuwar cikin tagwaye biyu. Takaicinta na karuwa bisa bautar da kimar su. Bautuwar da ko sun yi ta, bata isa ta ba su kimar cin ƙwayar gero ba daga abin da ya ajiye mata. Shi ma sai in yayi niyya. Wajen ɓoye suna Sauban ne ya dage aka saka ya musu suna, amma ba haka ya so ba. Domin shi ya sa sunan ne don ya samu mafakar cin mutuncinta. Ya kira sunan domin bakanta ranta, domin Hafsa sunan 'yar Mama Sumaye ne da ba sa jituwa. Khadija kuma sunan mahaifiyarta ne. Sai dai ko kaɗan hakan bai wani dame ta ba, asali ma sai ta ba banza a jiyarsa. Wasu lokutan tana kwatanta ɗabi'ar Nuhu da jahilci irin na mutanen farko, sai dai kasantuwarsa uba ga yaranta biyu yana nema ya doke duk wani mugun kwatance da za ta bayar a kansa. Har mamakinsa ya daina kama ta. Ita kam ta ƙarar da haihuwa, haihuwar da aka yi ta a tsiyace, domin ko asibiti bata samu an leƙa da ita ba. Yaran da ko albarkacin hakikar haihuwa ba su samu ba, abin da har gobe Mama Sumaye take goranta mata shi. Haihuwar da take gani kamar wata sabuwar kadara ce a cikin rayuwarta, domin dalilin jinkirin ta wurin haihuwar ne ta game da cutar da ta sake dagula duk wani lissafin rayuwarta, wato yoyon fitsari. Kwananta 4 tana naƙuda mai tsanani, sai a na 5 ta haihu da kyar da taimakon Baba Yalwa. Duk wannan bakar izaya da ta sha bai sa tausayinta a zuciyar Mama Sumaye ba, hasali ma ganin ta suke a matsayin mai raki da nuna son jiki. A haka har sai da ta yi sati 2 da haihuwa, Sauban ne yake zuwa daji ya samo itacen da take wanka da shi, shi ne yake gudanar da duk wata sana'a da take gudanarwa ya ɗora su Ahmad. A haka ake ɗan samun abin kaiwa bakin salati. Satin ta 2 da haihuwa, kwatsam ta riski kanta a cikin wannan muguwar cuta. Da fara san bata fahimci yanayin da take ciki ba, a tsammanin ta tunda haihuwar ta so mai mata nisa, ko haka sauran mata suke fuskanta. Da fara ta soma ne da yawan fitsari akai-akai. Kasancewar ana yanayin damuna, sai ta ɗauka har da yanayin. Sai dai kuma sannan a hankali ya kasance idan tana jin fitsarin, kafin ta tashi matuƙar ta wani ƙwaƙwaran motsi sai dai ta ji ya zubo, ko da ko nishi ne, ko kuma tari ko dariya mai ƙarfi. Tun abin baya damunta har ya soma damunta. Da tsaftar Maryam sai ya zama ta soma fuskantar barazanar zarnin fitsari. Nuhu shine mutum na farko da ya soma goranta mata a gaban Sauban. Ranar ne karo na biyu da Sauban ya yi ƙoƙarin dukan Nuhu, tana nuna masa ɓacin ranta. Ya fito ya mata tijara sosai a tsakar gida, su Mama Suma yana sake zuga shi. Dama Nuhu banda kaiwa zai zauna da ita, ko dan ƙazantar da ta koya tun da ta haihu, kamar akan ta aka soma haihuwar 'yan biyu. Ai kuwa Sumaye kin san dama ba zan ɗauki wannan iskancin ba. Dama gab nake da kai kuɗin auren Sabira, tunda na kusa kammala gini na. Yo dama Nuhu mace ba ta komai sai zarnin fitsari? Kila ma fitsarin take yi. Ba ta fitsari, amma kuma tana kashi a leda. Sauban ya mayarwa da Mama Sumaye magana, saboda ɗabi'a ta ce. Ai kuwa matan gida suka kwashe da dariya. Ta kuwa shaƙa iya shaƙa, ta jawo shi ta soma kima tana bambamin faɗa. Maryam kuwa sai abin ya bata dariya, wai Nuhu ne yake mata barazana da zai ƙara aure.
Mutumin da shi da babu duk ɗaya ne a cikin duniyarta. Kai tsaye za ta iya kiran aurensa da auren manufa. Tsirar kwana 2 tsakani, yaro ya zo siyan kuli. Maryam na tashi ta bashi, sai ga lema a kwance. San bata san yadda abin ya soma ba. Bata ankara ba, mama sama ya taranga da shewa. Ku taya ni gani, uwar miji ta zama kaza. Babba da fitsari a zaune da ranar Allah. Dose ta muzanta, musamman da ya kasance yaron da aka aiko ya tsaya yana kallanta. Kwalla ta share, ta miƙa masa ya tafi. Ko minti 3 bai da tafiya ba, sai gashi ya dawo da kai a fashe yana ihu. Lafiya? Me aka masa? Mamma ta tambaya a ruɗe, gabanta na faɗuwa. Take yara suka hau mata bayani. Madina ya fasa masa kai saboda ya ce mamansa na fitsari a zaune. Kafin yaron ya dire, Sauban da ya shigo ya ɗauke shi da mari. Nan fa rigima ta sake barkewa saboda yaron na wajen Sadi ne ɗan gidan Mama Sumayi. Da kyar aka raba faɗa. Sai dai ga Maryam, sai abin ya zamo mata abin terere da yama ɗiɗi. Nan da nan batu ya baza ƙauyen, sai ya kasance kayanta ma an so ma daina siya. Hakan ya sa rayuwa ta yi musu kunci fiye da baya. An yi hakan babu jimawa, ranar wata Litinin tana zaune tana sauraron rediyo. Rediyon da Abdullah ya samo mata a kayan gwangwan, Madu kuma ya gyara ta, suke ɗan saka batira suna sauraro lokaci zuwa lokaci. Wani lokacin kuma idan ba sa'ar gaske ba, ba ta kamawa, saboda dama ba wata rediyon a zo a gani ba ce. Khadija da suke kira da Afnan na bayanta a goye, yayin da Humaira da suke kira da Afra tana hannun Ahmad, Soban kuma yana wanki, Abdallah na taya shi. Wani shiri ne ya ɗauki hankalinta sosai da sosai, ba ta san lokacin da suka fara ba, amma dai ta tsinkaye murya wata mata na bayani dalla-dalla. Fahimta kamar shirin ita ya shafa, ya sa ta ɗauki rediyon ta shige ɗaki ta kasa kunne. Muryar mai gabatar da shirin ce ta ci gaba da bayani yadda ya kamata. Cutar yoyon fitsari cuta ce da ke haifar da fitar fitsari ba tare da tsayawa ba, lamarin da ke sa masu cutar shiga halin damuwa. Binciken da aka gudana a fannin kiwon lafiya ya nuna cewa a mafi yawan lokuta cutar yoyon fitsari tana samuwa ne a dalilin doguwar naƙuda da yin tiyata ga mata da kuma wasu abubuwa da suka shafi al'ada. Mata da yawa sun rasa ransu a sanadiyar cutar, yayin da wasu kuma sun warke daga cutar. Wasu da dama suna zaune ne a cikin rashin tabbas sakamakon an yi musu aiki amma ba su warke ba. Binciken masana ya gano cewa bayan ita kanta wannan larura da mata suke fama da ita, a gefe guda kuma wasu daga cikinsu suna kamuwa da matsalar ɗaukewar jinin al'ada, wanda hakan ke sanya fargaba a zukatansu. Lura da cewa idan mace bata jinin al'ada babu batun ɗaukar ciki a gare ta. Dr. Abdullahi babban likita ne da ke kula da ɓangaren masu cutar yoyon fitsari. Ya ce cutar yoyon fitsari cuta ce da take samun mata a dalilin buɗewar mafitsara, lamarin da ke sa fitsari ya riƙa zuba ba tare da saninta ba. Haka kuma cuta ce da za a iya yin rigakafinta ta hanyar kula da mai juna biyu tun daga lokacin ɗaukar ciki har zuwa haihuwarta. A cewar daktan ma, matan da ke fama da cutar yoyon fitsari sun kasu kashi-kashi gwargwadon girman huda da suka samu a jikinsu. Ana samun matan da hudar da suka samu ba ta da yawa, wannan za ki ga da zarar an yi musu aiki suke warkewa, yayin da wasu kuma sai an ɗauki lokaci, wasu kuma saboda girman huda, to sai an yi aiki a matakai daban-daban. Akwai kuma waɗanda saboda yadda ciwon ya same su, sai an yi musu dashen gaɓar tasu ma gaba ɗaya, sannan a zo a yi aikin yoyon fitsarin. Akwai kuma waɗanda sai dai su yi haƙuri da halin da suka samu kansu a ciki, domin an yi aikin bai yiwu ba, sai dai waɗannan kaɗan ne a cikin dubbai. Daktan ya ƙara da cewa idan har masu cutar suka bi dokoki, sukan samu sauƙin larura. Babi na 14. Idan mata suka riƙa shan ruwa sosai, to hakan yana ɗauke masa zarnin fitsarin. Haka kuma idan ba sa ɗaukar abu mai nauyi, to za su samu waraka cikin yardar Allah. Sai kuma abu mafi muhimmanci shine kula da kansu wajen tsafta. Dr. Abdullah ya ce idan mace ta warke daga yoyon fitsari, za ta iya ci gaba da haihuwarta ba tare da wata matsala ba. Sai dai kuma bisa shawarwarin da suka zanta da abokan aikinsa, ya ce akwai buƙatar gwamnati da hukumomi su yi abin da ya dace wajen kyautata harkar haihuwa ga mata. Akwai buƙatar mai juna biyu ta samu kula da take buƙata tun daga lokacin da ta ɗauki ciki har zuwa haihuwarta. A samu asibiti a kusa, a wadata asibitin da duk kayan aikin da ake buƙata. Haka idan buƙatar zuwa wani asibitin ta taso, ya zama akwai mota da ke jira ta ɗauki marasa lafiya. Shi ma asibitin da za a je a tabbatar komai akwai a ƙasa, tun daga kan likitoci har zuwa kayan aiki da sauransu. Idan ba a samar da kyakkyawan yanayin haihuwa ga mai juna biyu ba, to za a iya ci gaba da samun ƙaruwar wannan cuta a tsakanin matanmu, tunda dai ba a daina haihuwa ba. Shirin ne ya katse.
Wanda ya daidai da katsewar duk wata laka ta jikin Maryam. Zuciyarta ta dinga wani irin dokawa. Kenan matsalar da take damunta kenan? Amma bata fuskanta ba? Haka ta yi nusukuku da ita. Lokacin da Nuhu ya dawo dare ya tsala sosai, domin sai da ya tsaya wurin masu karta ya buga abarsa. Kasancewar ta yi masa daɗi da damin kuɗin da ya lalo a caca, sai ya shigo yana walwala da komai. Wannan walwala da ta gani akan fuskarsa ya sa ta tunkare shi da batun matsalarta. Ranar ta gwammace kiɗa da karatu, domin a cikin wannan daren sai da ya mata tijara da ta tashi kaf mutanen gidan tare da barbaɗa abin da yake damunta. Nan da nan kuwa aka shiga tsegumi, masu tausayi na yi, masu dariya na yi. Washe gari haka ta tashi samranta babu daɗi. Sauban da ta lura ya fita a gidan tun asuba, hakan ya taɓa zuciyarta. Ta dinga zuba ido ta ga ta inda zai shigo, amma ko kyallinsa bata gani ba. Haka ta yi na zungur, lokaci zuwa lokaci tana share hawaye. Zuciyarta na mata zafi sosai. A haka ta kasance har zuwa ƙarfe 4 da Sauban ya shigo, hannunsa riƙe da leda mai sanda guda biyu, kowace cike take tab. Matan gidan suna zaune ana ta hira jefi-jefi kuma kan magana ta ne. Tana daga ƙofar ɗakinta tana jin su. Gaba ɗaya suka raka Sauban da idanu, ledojin hannunsa kawai suke kallo. Dankalin Hausa ne manya shaƙe da leda farko, sai ta biyun mai ne da ƙuli-ƙuli da barkono da kuma magi, sai masara mai zafi gasasshiya. Ɗaki ya shiga, saka raka shi da idanu suna gulma. A zaune ya same ta ta tankwashe kafafu da alama shi take jira, domin yana shigowa ta shige cikin ɗakin. Ta zauna tare da tankwashe kafafu, ya kwance kayan. Wata bakar leda ya ɗauko, ya kwance mata ƙullin nama da bai taka kara ya karya ba. Naman ta zuba a ido, wani abu na tasowa a kirjinta. Rabon da ta sa nama a bakinta har ta manta, ta haɗiye wani miyau muƙot. Ba na ci, daga ina kake? Karyar da wuyaye. Duk inda zan shiga, duk inda zan je, ki tabbatar albarkar ki na tare da ni. Duk kuma halin da zan shiga ba zan kauce wa tarbiyyarki da umarnin Ubangiji ba, sai dai ƙarfin ƙaddara. Don haka ki ci, kina mai tabbatarwa da kanki cewa ɗanki halak ya nema, kuma shi ya kawo miki, kamar yadda kuka ci da ni da kuma tufatar da ni da halal. Gaba ɗaya ya gama kashe mata jiki, don haka ba musu ta ɗauki nama ɗaya ta tauna. Zaƙinsa ya gaure kowace kafa ta bakinta. Lallai ta gamsu ta yi kewar tauna nama. Tana ci yana kallonta yana murmushi har ta kammala. Ya kawo mata ruwa ta sha, sannan ya sa hannu aljihu ya fito da kuɗi 'yan 500 guda 10. Ya miƙa mata, sai ta zaro idanu. Ina kuma ka samu wannan? Aikin kwasar tifar yashi muka yi, tifa biyu muka kwashe, shi yasa kika gama na fita tun asuba. Na so a ce su da na saka a makaranta, tunda na karatun ya soma nisa, amma hakan ba zai samu ba. Ya share kwalla. Dan Allah mama ki je asibiti, dan Allah, ya faɗi yana roƙonta. Akwai aikin da za mu yi nan kusa, sai a saka su a makaranta, amma lafiyar ki tafi mun komai. Wani kuka ya taho mata, sai kawai rungume Sauban tana shasheƙa. Ba sai ka roƙe ni ba, zan je Sauban. Sai ta ɗaga adakarta ta sa kuɗin, ta ƙudurce kuma ranar Litinin za ta hau mota ta shiga cikin garin Katsina. Daga nan ta wuce babban asibitinsu. Ras gabanta ya faɗi, zuciyarta ta yi wani irin dokawa, yayin da wata zuciyarta ta tuna mata da fuskar da ta Asiya. Nan take zuciyarta ta shiga kai komo, ta kasa tantance me ya kamata ta yi. Haka ta ci gaba da haƙuri da jure duk wata baƙar magana daga Nuhu. Shawarwarin da ta ji a rediyo kuma su ta ci gaba da amfani da su har zuwa ranar Litinin ɗin da za ta je asibiti. A ranar kuwa kuɗi suka ce ɗauke mu inda kika aje mu. Ƙasa da sama ta gama dubanta bata gansu ba, kawai sai ta sa kuka domin ta san Nuhu ne zai ɗauke su. Tashin hankalinta shine yadda Sauban ya damu da zuwanta asibiti har wata ramaye. Gashi kuma matsalarta ta ƙara gaba, domin tana tsaye sai dai kawai ta ga fitsari na bin ƙafafunta. Ta yi kukan da bata taɓa irinsa ba, sai kuma rana ta ƙara tsanan Nuhu, tsana mafi muni da takaici. Ranar kuka ta yi ni duk wurin da take tunanin samun rance ta je, amma abu ya faskara. Haka ta haƙura, sai dai gaba ɗaya ranar bata da walwala. Da Sauban ya dawo bata ɓoye masa ba, bai ce komai ba, amma dai ta san ya shaƙa, domin ta ga hakan a ƙwayar idanunsa. Haka ta haƙura, suka runguma hannu suna zaman jiran tsammanin warabbuka. Bayan sati 2 da ƙyar da siɗin goshi Sauban ya sake bata wasu kuɗin. Sai dai su ɗin matan a daren aka sake ɗauke su, lamarin da ya ɓata ranta matuƙa, take kuma jin bai kamata ya sani ba. So biyu yana bata kuɗin zuwa asibiti wanda yake tara da guminsa da tsantsan wahala ana ɗaukewa. Da haka kai tsaye ta yanke za ta taka lamarin birki.
Saboda haka ranar har 1 na dare bata kwanta ba tana jiransa. Tana nan zaune ya dawo. Bata damu da yanayin fuskarsa ba, kai tsaye ta tunkare shi. Nuhu, ina kuɗina da ka ɗauka? Da farko ta bashi mamaki dan bai zaton za ta iya tanka masa ba. Da haka ya sha tare da furta, mene? Kuɗina da Sauban ya bani har sau biyu kana ɗauka, kuma ina sane da kai ne. Ba su ne faro ba. Duk lokacin da na ajiye kuɗina sai na ga saɓanin haka. Kuma aka ce miki ni ne ɓarawan? Tunda ni kaɗai ne a ɗakin ko? Su waɗancan balagaggun 'ya'yan naki sahabbai ne da ba za su ɗauka ba? Da su ne suka ɗauka ba za ma ka ji labari ba. Su da suka bayar kuma idan sun da sun ɗauka me za su yi da shi? A taƙaice dai kina so ki ce ni ne ɓarawo ko? Babu laifi idan na kira ka hakan, saboda ɗauka kai ba sadaka ba. Ɗauke ta yi da mari, sannan ya shiga dukanta kamar ya samu jaka. Tun tana ƙoƙarin karewa har ya zama ta kasa kataɓus, sai da ya mata lis, kuma hakan bai hana shi neman buƙatarsa ba, ya tsallake ta ya barta tana gurnanin numfashi. Hawaye ko wani na bin wani, ba yau ya saba tozarta ta ba, sai dai bata yi tsammanin zai mata irin wannan dukan ba. Da kyar ta rarrafa ta koma kusa da Afnan, wadda ta farka take kuka, ta ɗauke ta. Allah ka yafe masa, Ubangiji kada ka jarabci waɗannan yaran nasa da zama irinsa, kada ka hukunta su da laifin son zuciyar mahaifinsu. Ta faɗi tana rungume da su a ƙirjinta. Washe gari haka ta tashi jiki ya yi tsami, idanu duk a kumbure. Da Sauban yi mata batun tafiya asibiti ta ce sai wani satin. Zuwa lokacin ta samu ta haɗa ko da rabin kuɗi ne da ɗan nasarfan da take yi. Kwafa kawai domin ya fahimci akwai abin da take ɓoye masa, da haka ya ƙyale ta. Diya da ta so haɗa kuɗin nan, amma suka gagara, har sati ya zagayo, ya sake zagayowa. Ga ciwo na ƙara gaba, ta rasa yadda za ta yi. Ga shi gari ya ɗauka, har ba a jin kunya sakar mata baƙan magana a gabanta. Wasu lokutan sai dai ta shiga ɗaki ta yi kuka. Haka Sauban ya dage sake haɗa wasu kuɗin ba tare da ya shawara da ita ba. Daga ƙarshe da ya gaji da rayuwar da suke, kawai sai ji ta ya ce, mama, ki shirya gobe za mu bi Bala direba a motarsa, za ki Katsina ganin likita. Ba ta yi mamaki ba, saboda tana hango tsanar yanayin da take ciki da yake yi. Domin hatta da kayan da take sayarwa sai da aka daina siya, saboda gida-gida Mama Sumaye take bi tana yaɗa ciwon da yake tattare da ita. Dama ƙosai da fanke da awara take yi da safe, da rana ɗan wake, da daddare kuma ta yi tuwo da waina gero. Sosai take ciniki, amma lokaci ɗaya wannan cinikin ya tsaya. Hakan kuma ba ƙaramin nakasa ya kawo musu ba, wanda tilas tana ji tana gani, Sauban ya koma da kwan da ba ta ƙaunarsa ya yi a cikin tasha. Da haka ba ta yi musu ba, don ta fi shi jin takaicin rayuwar da suke fuskanta. Washe gari suka ɗauki hanyar zuwa asibiti cike da tunanin abin da za su riska. Kasancewar sun yi sammako ba su sha wata wahala ba, suka isa da wuri. Bayan bin dogon layin amsar kati, suka zauna jiran ganin likita. Mata ne birjik ire-irenta masu larura, wasu ma an ba su gado, wasu kuma an ɗora su akan magani, kawai dai suna zuwa su dawo. Sai a lokacin Maryam ta sake gode wa Ubangiji, ta kuma tabbatar a cikin ni'imarsa take. Domin ita a sanadin haihuwa ne ta kamu da larura, amma saura da ta gani da yawansu ƙananan yara ne da suke ɗauke da larura a sanadiyyar fyaɗe da aka musu. Wasu ma har da ƙarin cutar HIV. Ta tausaya iyayensu sosai. Dab da za su bar asibiti ne ta ga wata kamar Dr. Asiya ta shiga mota ta tayar ta fita. Ta yi yunƙurin bin mota amma kuma ta yi mata nisa. Da idanu ta raka ta tana kisima wani abu a ranta. Mamakin santa ne? A'a Sauban, kama kawai ta yi min da wata. Haka suka je suka dawo bayan an bata magunguna tare da shawarwari da kuma roba fitsari da aka saka mata, wadda aka gwada mata yadda za ta dinga sauya ta lokaci zuwa lokaci da kuma awoyin da ake so ta ɗauka. Ta ji daɗi sosai a zuciyarta, kuma ta ƙara godiya ga Ubangiji da ya bata Sauban a matsayin ɗa mai jin ƙai. Tun dawowarta ta mai da hankali wurin kula da kanta. Ga Nuhu kuwa wulaƙancin yau daban na gobe daban, amma haka take shanyewa ta nuna masa kamar ba da ita yake ba. A haka ta ci gaba da karɓar magani, tana shanya duk wata antara da kyara da Mama Sumaye suke mata, har Allah Ubangiji ya bata lafiya. Ita bata daga cikin waɗanda aka yi wa aiki, domin nata bai kai tsamarin hakan ba. Daga lokacin ta kara ƙaimi wajen tallafa ‘ya'yanta akan komai na rayuwarsu. Ta miƙe haikan wurin yin sana'a kala-kala domin hana Sauban zuwa tasha. Wuta ta buɗe masa sosai ya koma makaranta kamar ƙannansa. Haka ya tattara ya koma makaranta gadan-gadan, domin zuwa lokacin sun samu wadatar makarantu a ƙauyen Ƙauren na Moda, har ma da makarantun kuɗi. Nuhu kuwa ta shata masa layi mai girma tsakaninta da shi da kuma yaranta. Ta ƙi ba shi duk wata ƙofa da zai ga lagwanta har ya cimma muradinsa. Abu ɗaya ne ya matuƙar girgiza shi, lokacin da ta riske shi a zaure tare da yayarsa suna ƙulla yadda za su kawar da yaronta Sauban.
Don kawai su mallaki wannan gona. Ta kaɗi iya kaɗuwa, domin har sai da ta kwanta ciwo. Hakan kuma ya masa daɗi, sai ya yi amfani da damar ya shiga yin abin da zai taɓa 'ya'yanta matuƙar tana wuri. Ba ƙaramin kasara zuciyar ta yi ba, sai dai ganin yana neman cin mata ya sa ta ɗaura ɗamara. Daga lokacin da ta fuskanci ya gane 'ya'yanta ne rauninta, daga lokacin ya samu ƙofar yin duk abin da yake so a kanta. Ala dole ta tilasta musu danganta shi da mahaifi, amma kuma ya himmatu wurin tabbatar da ƙasƙantuwar ƙimarsu zuwa ga matsayin agola. Allah kaɗai ya san iya abin da ta haɗiya a wannan tsakanin. Yaranta kaɗai take duba ta ji sanyi a ranta. Ta zamo kamar baiwa da ta kasa samun mai sayanta. Hasali ma surfe da wankau shi ne ta ɗauka ragamar rayuwar ci da sha da kuma suturarsu, har zuwa lokacin da Nuhu ya kwashe su suka koma cikin garin Katsina da zama da sunan ya samu aikin gadi. Gidan haya suka samu ɗan madaidaici na ƙasa, amma saboda mugunta da kuma ƙeta, ita take biyan kuɗin hayar da kuɗin da take ɗan tarawa. A cewarsa yaranta sun fi nasa yawa. A lokacin Sauban ya gama fahimtar manufar mijin mahaifiyarsa a kansu, sai ya himmatu wurin tabbatar da duk wani abu da zai sake taimaka mahaifiyar tasa domin kula da su. Kusufa kusufa ya san hanyoyin neman kuɗi. Tana jin sa har cikin zuciyarta, tana ƙaunar himmansa. Ya sha tsare ta da tambaya, "Mamma, wai me yasa kika zaɓi sayar da ƙima da kuma tabbatuwar gobenmu zuwa ga jibantuwa ga wannan majanunin?" Ranar farko da ya cin a gaban Nuhu, ranar ya ga ɓacin ranta mafi muni. Hukunci na farko a rayuwarsa da ta taɓa masa shine ta gomashin mari tare da ɗaukewar mu'amalar magana ta kwana 3. Abin da ya takura shi ya kuma ƙara tsananta gaba a tsakaninsu mai ƙarfi. Daga lokacin kuma ya ƙara ƙaimi wurin ƙuntatawa Nuhu ba tare da sanin mamar ba. Daga rana kuma bai gajiya ba wurin nanata mata kalmar tambaya har zuwa ranar da ta bashi amsa gamsasshiya.
Allah sarki. To wannan kaɗan daga cikin arzikin ‘ya'ya kenan. Idan Allah ya baki ‘ya'ya masu jin ƙanki, suna rage miki raɗaɗin miji wani lokacin. Kai jama'a, gaskiya akwai mugayen maza. Jibiyan da Nuhu yake treating ɗin baiwa Allah nan. Ni dama wai ana haka? Ka auri mutum ba don kana son shi ba sai don ka ƙuntata rayuwarsa ka wulaƙanta shi? Kai, wannan duniya cike take da mutane marasa tabbas. To Allah ya datar da mu. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comments da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.